Akwai matuƙar wahala ɗan wasa Nico Williams ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani tabbataccen labari ya bayyana ɗan wasan babu lallai ya koma ƙungiyar ta Barcelona, yayin da labarai suka yi yawa akan batun komawar ɗan wasa Nico zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A yau ne ƙungiyar ta Athletic Bilbao ta ɗora hoton ɗan wasan tare da ɗan uwansa Inaki a shafinta da ke kan TikTok, wanda hakan ke nuna cewa ƙungiyar ta Bilbao tana son ta ci gaba da aiki da 'yan wasan guda biyu. Yanzu dai lokaci shine abin jira domin mu ga abin da zai faru da makomar ɗan wasa Nico Williams. A nan kuma jaridar Transfer Market ta bayyana 'yan wasa guda shida mafi daraja da tsada a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Ɗan wasa na shida shine Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda darajarsa ta kasance akan euro miliyan 120. Ɗan wasa na biyar shine Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan darajar euro miliyan 120. Sai ɗan wasa na huɗu shine Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wanda darajarsa ta kasance akan euro miliyan 120. Ɗan wasa na uku shine sabon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Florian Wirtz, wanda darajarsa ta kasance akan euro miliyan 140. Ɗan wasa na biyu shine Bukayo Saka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda darajarsa ta kasance akan euro miliyan 150. Ɗan wasa na ɗaya mafi daraja a gasar Premier League ta ƙasar Ingila shine ɗan wasa Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda darajarsa ta kasance akan euro miliyan 180, in ji jaridar Transfer Market. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta so ta siyar da ɗan wasan gabanta Rodrigo akan euro miliyan 90, wanda hakan zai iya sauƙaƙa siyan kyakkyawan ɗan wasan tsakiya wanda koci Xabi Alonso zai nema. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta kasance zaɓin gaske wajen neman iya siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na shirin gabatar da tayi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen akan ɗan wasan tsakiyar ta Granit Xhaka, wanda tuni ya amince da tayin ƙungiyar ta Milan har zuwa Yunin shekarar 2028, tare da yiwuwar tsawaitawa zuwa Yunin shekarar 2029. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gabatar da sabon tayin ta wanda ya haura fan miliyan 60, kuma tana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan neman siyan ɗan wasa Bryan Mbeumo. An bayyana ɗan wasan ya ci gaba da zama babban fifiko ga ƙungiyar ta Manchester United, kuma har yanzu ana la'akari da shi a matsayin babban burin koci Ruben Amorim.